المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, ‘yan uwa muna tare da iyayenmu da kuma shugabanninmu masu albarka a wannan mazauni namu mai albarka. Muna tare da mai girma Sarkin Labar Alhaji Rufa'i Dukku, sannan muna tare da babanmu Alhaji Sani Usman mai makaranta, kuma muna tare da babanmu Alhaji Tukur Muhammad, muna tare da babanmu Malam Magaji, sannan kuma muna tare da Alhaji Sani Malami, kuma muna tare da Imam Gazali daga Ghana, sannan kuma muna tare da Alhaji Jabiru daga Malumfashi. Dukkansu mune musu barka da zuwa. Alhamdulillah, ‘yan uwa, yanzu za mu gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma wanda Malam Bashir zai gabatar mana da masu karanta Alƙur'ani mai girma.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Alhamdulillah, za mu gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma a wannan zama namu wanda yake za mu yi shi ne a cikin janabin Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara mashi yarda. Za mu kira Rabi'u Yahuza. Waɗannan ɗalibai da za a kira, kamar yadda aka sani 'yan uwa, daga makarantar Sheikh Umar Sanda bin Idris ne za su zo su karanta mana Alƙur'ani, wanda maulanmu Allah ya ƙara musu lafiya suka assasa ta da hannunsu mai albarka insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارع المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, yan uwa, wannan yana daga cikin hafizan Alkur'ani da Allah ya azurta a wannan makaranta, wanda za a gabatar da waliman su insha Allah sati mai zuwa, shine Muhammad Rabi'u Yahuza. Allah ya ƙara ma Maulana lafiya. Za mu kira Ukashatu Abubakar. Ukasha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل السكينته على رسوله وألزمهم على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين معلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, za mu kira mai karatu na gaba, shi ma daga Akademiyatu Sheikh Umar Sanda bin Idris, wacce shugaba mai girma Alhaji Aminu Muhammad yake jagoranta. Ita ma an kafa ta ne da izinin Maulana, Allah ya ƙara musu lafiya, Abbati Abdullahi Amin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Allahu to alhamdulillah, yan uwa, anan muka kawo ƙarshen karatun Alƙur'ani. Saboda haka sai mu zama cikin shiri, wanda zuciyarsa take matsayin azurfa kamar yadda Maulana suke faɗi, wanda zuciyar shi take matsayin tagulla to sai ya yi shiri, yanzu za a mai da zuciyar shi azurfa. Wanda kuma zuciyar shi take azurfa ya shiri, yanzu za ta koma zinari. Wanda take matsayin zinari to ya shirya, yanzu za a mai da ita haske da ambatan Shehu Ibrahim. To insha Allah yanzu kafin mu miƙa abin magana zuwa ga Maulana, Allah ya ƙara musu lafiya, za mu gayyaci Muhammad Inuwa ya karanta, ya yi mana yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na Maulana suka ce zai yi mana yaban masoyin Shehu Ibrahim, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam.
مرحبا يا مصطفانا، حبك الغالي أتانا من بعيد قد دعانا للحبيب مولاي محمد.
روضة الهادي نبينا هيئت للمتقين، كل من قالوا رضينا بالحبيب مولاي محمد. وجهه فاق البدور، وجهه فاق البدور، زاده المولى سرورا، قد بدا في الكون نورا قبل خلق الله محمد. وجهه يا ناس نائر سيدي مولى البشائر، زخرنا نور البصائر، اسمه الهادي محمد. أكحل العينين أدعج، نوره المحبوب أبلج، أشنب الأسنان أفلج، فاق رسل الله محمد. نادت الهادي غزالا تشتكي تبدي مقالا، يا إماما للرسالة، يا إماما للرسالة، كن دميني يا محمد. كل من زار المقام فالنبي رد السلام، يعرف الخلق تماما، بشروا زوار محمد. هذه الخضراء تظهر، نورها للعقل يبهر، عند رؤياها تحضر دمع من يعشق محمد. هذه الروضات أبشر، قد وصلنا للمبشر، أمر دنيا لا تفكر، وانظر الهادي محمد. روضة الهادي نبينا تفرغ القلب الحزينا، أبشروا يا زائرين الشفاعة من محمد. أين أصحاب الكمال؟ أين سادات الرجال؟ أنفقوا من خير مال قاصد مولاي محمد. يا شفيعا للذنوب وغياثا في الكروب وضياء للقلوب، أنت نور يا محمد. صلوات طيبات زاكيات ناميات غاليات دائمات للحبيب مولاي محمد حق قدره.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Insha Allahu, kafin dai mu tafi zuwa ga Maulana domin su ci gaba da shayar da mu, za mu ba ɗan uwa mai albarka Muhammad Saminu Yahaya shi ma ya yi mana a taƙaice, na'am, ya mana yaban Shehu Ibrahim. Bismillah.
الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله،
الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله،
الله الله لا إله إلا الله،
الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله،
الله الله لا إله إلا الله،
الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، لبيك لبيك يا عين الولايات، قطب الزمان أبا إسحاق كنت الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، لبيك لبيك يا عين الولايات، قطب الزمان أبا إسحاق كنت الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، لبيك لبيك يا عين الولايات، قطب الزمان أبا إسحاق كنت بدت قيودكم في الكون كائبة، صارت صفاتكم في كل آيات. الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، فدت قيودكم في الكون كائبة، صارت صفاتكم في كل آيات. الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، أتى محبكم لبى مريدكم والرب تباته في كل هيئات. الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، أتى محبكم لبى مريدكم والحب تباته في كل هيئات. الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله له كل النهايات. الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله. يرجو بيودكم كذلك حسن الكتاب له كل النهايات، ثم الصلاة على خير الورى أبدا والآل والصحب في كل زمانات. الله الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. يرجو يداكم كذلك حسن الكتاب له كل النهايات، ثم الصلاة على خير الورى أبدا والآل والصحب في كل زمانات. الله الله لا إله إلا الله، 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 الله الله لا إله إلا الله.
Jab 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 bai barham. Alhamdulillah. Malam Saminu, Allah ya saka muku da alkhairi. Zuciyoyi sun rayu. Dama Maulana Shehu Tijjani yana cewa ambatan Shehu Ibrahim shi ke raya zuciya. Wa yuhyi qulubul ashiqina wa yajma'u ala Allahi jarrib kai tusanu min al ahwa. Saboda haka alhamdulillah zuciyoyin mu sun rayu. Za mu tafi zuwa ga Maulana, Allah ya ƙara musu lafiya. Sai mu buɗe zuciyoyinmu domin sama za ta yi yayyafi a cikin Shehu Ibrahim. Maulana kuma ya tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع بعض خلقه على بعض درجات وميز بين الخبيث والطيب بالدلائل والسمات، الذي وفقنا للاعتقاد والتسليم والمحبة في أوليائه ذوي القربات، وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يهديه من يشاء من المخلوقات، والصلاة والسلام على صاحب الدلائل والهجج النيرات سيدنا مولانا محمد المبعوث بالآيات البينات المرسل رحمة في الأرض والسماوات القائل: إنما أنا الرحمة المهداة، إنما أنا رحمة مهداة، وعلى آله وصحبه السادة الأنجاب الكرماء الثقات. ورضي الله تبارك وتعالى عن قطب الوجود وغوث الكائنات ممد الأولياء والأقطاب وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات مولانا أحمد بن محمد بن سالم أبي المواهب الخفيات والجليات، وعن خليفته وناصر طريقته وصاحب فيدته وحامل راية تربيته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات شيخ الإسلام برهام الناس كاشف الكربات. ورضي الله تعالى عن شيخي وسندي وأستاذي ومؤتمدي مولاي أحمد بن علي أبي الفتوحات والبركات، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المواهب والضمانات حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر، فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون، إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ قالوا سمينا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم واتل عليهم نبأ إبراهيم. صدق الله العظيم. وأين برهام؟ وما برهام حتى فلو في حبه وهام. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya tara mu a yau Juma'a 11 ga watan Rajab shekara ta 1443 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 12 ga watan Fabrairu shekara ta 2022 miladiya haihuwar Annabi Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Ga mu a cikin garin Kaduna, sabon garin Tudun Wada, number 20 Rahma Road, sabon gari, Tudun Wada Kaduna, a gidan shugaba mai girma Alhaji Aminu Muhammad hafizahullah wara'a. Mun haɗu da iyayenmu waɗanda suka tarbiyyantar da mu, suka koya mana ƙaunar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, wa ala ra'sihim shugaba jagora ragowar mazan jiya, babanmu a Sheikh Alhaji Sani Usman mai makaranta hafizahullah wa ra'ahu wa adama marqahu wa tawalla umurahu zahiran wa batinan. Muna addu'a ga aminansa waɗanda suka gabata, Allah ya ƙara rahama a cikin kabarinsu, kamar babanmu shugaba Alhaji Salihu Musa Malami, kamar Alhaji Lawal Husaini, kamar Alhaji Sani Hassan, kamar shehinmu Shehu Malam Zubairu Siraju, kamar a shehinmu Shehu Malam Mudi Salga shugaba, waɗanda suka yi zamani ɗaya tare. Sannan muna addu'a ga ainihin shehannanmu waɗanda suka shimfiɗa Kaduna ta zauna daidai. Shehinmu Shehu Malam Umar Sanda bin Idris, tagammadahu Allah bi rahmatihi wa askanahu fasiha jannatihi wa jazahu Allah anil islami wal imani wal ihsani kulla khair. Kamar shehin Shehu Malam Inuwa Fage radiyallahu ta'ala anhu, kamar shehin Shehu Malam Bello Hayin Banki radiyallahu ta'ala anhu, kamar shehin mu Shehu Malam Hassan Siraju radiyallahu ta'ala anhu, kamar shehin mu Shehu Malam Awwal Siraju radiyallahu ta'ala anhu, kamar shehin mu Shehu Malam Zubairu Siraju radiyallahu ta'ala anhu, kamar shehin mu Shehu Malam Ismaila Sufi Birnin Yero radiyallahu ta'ala anhu, kamar shehin mu Shehu Imam Daniel Shita radiyallahu ta'ala anhu ajma'ina, da waɗanda ba mu ambaci sunansu ba saboda ƙurewar lokaci. Shi kuma da ya rage da sauran iyayenmu irin su babanmu wato Malam Magaji hafizahullah wa ra'ahu, muna roƙo Allah ya ja mana kwanansu. Wannan mazauni akwai shugaba mai girma, shine Sarkin Labar. Sarki ne amma bawan Allah ne salihi daga cikin salihan bayi, shine Alhaji Muhammad Rufa'i Dikko hafizahullah wa ra'a. Akwai babanmu ɗaya daga cikin hadiman shehin mu Shehu Malam Umar Sanda radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, shine Malam Tukur Muhammad, wanda ke yaya ne na Alhaji Aminu Muhammad mai wannan zawiya. Akwai ɗan uwanmu wanda ko da yaushe suna tare da Alhaji Aminu, kuma muna musu addu'a Allah ya taimake su yadda suke taimakon addini da ɗariƙa da faiza, shine Alhaji Haruna Ciyaman. Sannan wannan mazauni ya haɗa da shugaba na Munazzamatu Fityanul Islam, shine malaminmu Alhaji Sani Malami hafizahullah wa ra'ahu, wanda yake ɗan uwa ne wurin shugaba mai girma Alhaji Lawal Salihu Malami hafizahullah wa ra'ahu. Wannan mazauni muna da manya-manyan baƙi da dama. Akwai Saidi Imamul Gazali daga Kumashi, Ghana. Akwai Alhaji Jabiru Lado daga Malumfashi. Kai duk wanda bai ji mun ambaci sunansa ba, to kada ya damu. Idan muka ambaci sunanka ba za mu ƙara ma taraki ba, in ba mu faɗa ba ba za mu rage ka ba. Amma ka sani, wanda muka taru a wannan mazauni dan shi shine Shekul Islami wa Gausul Anami, wanda yake cewa fa ma khalaqar rahmanu kullun shahidtu. Shi ya ga kowa, kuma ya san kowa, kuma ya ambace ku, kuma ina gaishe ku a ƙarƙashin gaisuwarsa. Ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. A mun gode wa Allah da ya tara mu a yau Juma'a. Juma'a babbar rana, ranar da Allah ya halicci halifansa babanmu Adamu alaihi salam. Ranar Juma'a Allah ya busa man rai, ranar Juma'a Allah ya shigar da shi aljanna, ranar Juma'a Allah ya aura mar sai da Hauwa, ranar Juma'a Allah tabaraka ta'ala ya sauko da shi ƙasa, ranar Juma'a Allah ya karɓi tubansa, ranar Juma'a Allah ya karɓi rayuwarsa, ranar Juma'a za a yi busar ƙaho, ranar Juma'a za a yi tashin alkiyama. A cikin halittar Allah babu wanda baya tsoron ranar Juma'a sai dai mutum da aljan kawai. Su kaɗai ne. Kana iya samun ɗan adam a ranar Juma'a masu yi sata, amma duk halitta Allah duk Juma'a ji suke ranar za a yi tashin alkiyama, tsoronta suke ji. Amma ɗan adam yana iya saba wa Allah ranar Juma'a. Juma'a ita ce fiyayyen rana. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairu yawmin talat alaihi shamsu yawmul jumu'a, fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila aljanna wa fihi unzila fiha, wa la taqumu as-sa'atu illa fi yawmil jumu'a wa fihi ukhrija minha. Fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila aljanna wa fihi ukhrija minha wa la taqumu as-sa'atu illa fi yawmil jumu'a. Ranar Juma'a babbar rana ce, babu ranar da take gaban Juma'a sai dai Litinin ita ta haifi Juma'a. Duk darajar kan ana faɗinta in babanka yana wurin, in an ƙare tara ma ƙasa sai ka ɗora babanka a kai. To Juma'a ita ta haifi Litinin, ita ta haifi Juma'a. Ka san Juma'a ba Litinin ba Juma'a kawai ba, Litinin ta fi Lailatul Qadri. Litinin ta fi daren Litinin ya fi daren ƙaramar sallah, daren Litinin ya fi daren babbar sallah, daren Litinin ya fi daren Isra'i da Miraji. Saboda wanda aka haifa ranar Litinin ya fi alƙalami, ya fi allo, ya fi al'arshi, ya fi kursi. In ba Allah ba, ba wanda ya fi shi. Juma'a ita ce ranar dukkan musulmi. Yahuda Allah ya fara ba Juma'a suka ce ba sa so. Allah ya ba Nasara suka ce ba sa so. Sai Allah ya ba mu Juma'a. Saboda haka duk musulmi Juma'a ranarsa ce, amma khasatan Tijjanawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin ranar Juma'a akwai wata sa'a, ana kiranta sa'a ta ijaba. La yujadu abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli wa yas'alu Allah ta'ala shay'an illa a'tahu iyyah. Ba za a taɓa samun wani musulmi ba da zai tashi a cikin wannan sa'a ta ranar Juma'a yi sallah ko ya roƙi Allah Komin girman abin sai Allah ya bashi. Da annabi ya ga sahabbai za su wahala, sai ya ce musu faltamisuha akhira sa'atin ba'da al-asr.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku nemi wannan sa'ar a cikin yammacin ranar Juma'a, sa'a ta ƙarshe ranar Juma'a. To da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ji, sai ya ce ina almajirai na? Sai muka ce ga mu. Sai ya ce kar wanda ya kuskure yi sallah a wannan lokaci, kar wanda ya kuskure ya roki Allah. Muka ce to Maulana me za mu yi? Ce ku ta kiran shi kawai. Sai malamai suka yi ca. Ka san malamai akwai karan bai, mutum ya karantu ji yake komai ya sani. Sai suka ce ya za ka ce haka haka kawai? Ai shi annabin da ya bayani cewa ya la yujadu abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli wa yas'alu Allah ta'ala shay'an illa atahu iyyahu. Amma kai ka ce wai su dinga faɗin la ilaha illallah. Sai ya ce a ina kuka samo naku hadisin? Suka ce a cikin, a ina kuka samo naku dalilin? Suka ce a hadisi. Ya ce ai ni ma can naje na samu, kuma naku daga sahabi ne zuwa ga annabi, ni kuma nawa daga annabi ne zuwa ga Allah. Suka ce to muna jin ka. Ya ce na ji hadisi daga annabi, shi kuma ya ce daga Allah ya ji. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce man shagalahu zikiri an mas'alati a'taituhu abdala ma ubisa'ili. Duk mutumin da ambatona ya shagaltar da shi daga barin roƙona, to zan ba shi sama da abin da zan ba masu roƙona. Saboda haka musulmai ranar Juma'a su suna taruwa a wannan sa'a su roƙi Allah gida, mata, mota, riga, wando, sukari, gishiri, hatsi. Mu kuma muna roƙon Allah, mu muna kiran mai sukari da gishiri. Su sukarin suke roƙo da gishiri, mu kuma mahaliccin sukari da gishiri shi muke kira. Shi kuma ya ce duk wanda ya kira ni zan ba shi sama da abin da zan ba wanda ya roƙe ni. Su musulmai Allah, su kayan Allah suke so, mu kuma zatin Allah muke so. Yasa ibadunsu gaba ɗaya aljanna suke nema, mu kuma mahaliccin aljanna muke. Yasa na sha gaya muku da za a turo wani mala'ika duniya ya shela, ya ce ya ku jama'ar duniya ku sani maganan aljannan nan an fasa, mun rusa ta jiya. Maganan jahannaman nan ita ma an fasa, mun kashe ta jiya. Wallahi za ka yi mamaki sai ka ga liman a club. Allah sai ka ga aran ma a wurin fati. Saboda dama ibadar aljanna ake nema, wannan tabarar da lalata an ƙi ne dan jahannama. Amma almajiran Shehu, arifai masana Allah, su za su gode wa Allah ne su ci gaba da bauta masa. Saboda haka ranar Juma'a rana ce ta Tijjanawa. Muna haɗuwa mu dinga faɗin wannan kalma ta la ilaha illallah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu ma qultu wa ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Yana cewa jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah. A wata riwaya jaddidu imanakum qulu la ilaha illallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya Aliyu la taqumu as-sa'atu ala wajhi al-ardi man yaqulu la ilaha illallah. Wannan kalma da muke karanta ta ranar Juma'a muke faɗinta, dan ita Allah ya halicci duniya da lahira, domin ita Allah ya halicci mutum da aljan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Abdullahi ibn Abbas ya ce illa liya'rifuni. Saboda la ilaha illallah Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce mu. Kuma wannan kalmar da muke karantawa saboda girmanta da darajarta tana da sunaye da yawa. Ana kiranta kalimatul adli, ana kiranta kalimatul sidki, ana kiranta kalimatul tauhidi, ana kiranta kalimatul ahdi, ana kiranta kalimatul ikhlas.
Laraba kuma sun ce kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Wannan kalma sunanta kalmatu taqwa, ana kiranta wato a kalimatu tajdidi ko kalimatul ahadi. To yan uwa, mun taru a yau a wannan rana da muka ambata a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad ba dan siyasa ko cinikayya ko auratayya ko muƙabala ko raddi ko mujadala ko munazala ba, ba dan habaici da wargi da wauta da sakarci. Mun zauna ne domin tunawa da ambatan haihuwar nuru zamani wa lisanu waqtihi mahallu nasrullahi min khalqihi wal babul maftuhu li kulli man yuridu al-wuluj ila hadrati qudsi. Shine wa babullahi al-maftuh. Shehin mushe Malam Tijani Zangon Bare Bare yana cewa wai babun bihil abwabu tuftahu illa zimta wa tubtada min rifqatil imlaki. Shehu Ibrahim ƙofa ɗaya ce, amma idan ka shige ta duk ƙofa alheri sai ta buɗe. Shi ƙofa ce ɗaya, amma idan ka shige ta duk ƙofofin alheri sai sun buɗe maka. Shi ne makaɗaicin zamani a ilimi da addini. Shi ne shehin lokacinsa a cikin tarbiyyar muridai da ya bayyana shehunnai masu almajirai dubunnai sai suka dawo ƙarƙashin tarbiyyarsa. Suka haɗu da su da almajiransu a gona suna ta noma. Wai ya je Rum, sai aka ce masa kana ta ziyarar manya baka ziyarci Papa Roma ba. Qalu tazurul baba law darani haqqan lahar wala ila bustani. Lakin hajjabtuhu bi nafsihi an nafsihi law quttuhu la Arafa ma'ana qudsihi. Wai ne ake ga in ziyarci Papa Roma? Wallahi da Papa Roma ya sanni da gaske, duk da tsufansa da ya bar Rum ya taho Kaula ya mun noma. Sai dai na hajjabce shi ne da kansa, daga barin kansa. Da na ja shi, da ya san ma'anan tsarkinsa. Shi Ibrahim, Allah ya ƙara mar yadda, shi ne ƙarshen masana Allah a cikin ƙarni na huɗu bayan dubu. Shi ne khatimatul muhaqqiqin a cikin ƙarni na huɗu bayan dubu. Shi ne bahajatul layali wal ayyam, kwarjinin darare da ranaku. Shi ne hujjan masana Allah manya. Duk sanin da bawa yi wa Allah, in yi jawabi, yi jawabi, yi jawabi, da ya zo ƙarshe sai ce haka shi Ibrahim ya ce. Shi Ibrahim radiyallahu anhu shine mahaɗar tekuna biyu, tekun shari'a da haƙiƙa, wanda Annabi Musa yake cewa la abrahu hatta abluga majma'al bahraini aw amdiya hukuba. Bahru shari'ati wa bahrul haqiqati. Shine dafa'i mai tsare bawa. In kai dafa'i, kai dafa'i, kai dafa'i, jifa bai daina haurowa gidanka ba, shiga cikin shi Ibrahim kawai. Shine kwalliyar da aka adanta kamban siddiƙai manya. Kun san crown ba sarakuna ake sawa a kai ba? To duk wata martaba ta wilaya, shugaban wannan martabar yana da crown irin na martabar shi. Wani kambansa azurfa ce, wani kambansa zinariya ce, wani kambansa diamond ne. To kwalliyar da aka yi kowace irin kambe, shi Ibrahim ne a gaban kwalliya. Shi ne tsakiyar sarƙa mai tsada. Duk sarƙar duniya in ta kai, a cikin ƙirjin sarƙan zaka ga diamond yana ƙyalli. Wannan ƙyallin shi Ibrahim. Shi Ibrahim shine wanda ya daga tutocin makarimul akhlaq. Gaskiya ya fi waliyai.
Ikilasi ya fi waliyai, amana ya fi waliyai, ibada ya fi waliyai, ƙaunar annabi ko duk sun sallama masa. Yana cewa zahabtu la amrullahi fi kulli mazhabin li darki rasulillahi ghairu muayyasi. Ba mai jayayya da shi. In kaga mutum yana jayayya da shi, jahili ne ko wawa. Ka san wawa bai da magani, shi wawa maganinsa zolaya kawai. Amma kakka yadda wawa ya bata ma rai, kakka yadda wawa, kakka bari ba. Annabi Isa ce na buɗe idan makaho, na warkar da kutare, na miƙar da guragu, na tada matattu, amma na kasa warkar da wawa. Ba mai iya warkar da shi. Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara mar yadda, shine aljami'u limaftaraka min ulumil qaumi bi asriha. Duk ilimin sufaye baki ɗaya, Shehu Ibrahim shine ya tattaro waɗannan ilimai tun daga farkon wannan al'umma zuwa ƙarshen ta. Shine matattaran ilimin Shehu Tijjani.
Radiyallahu ta'ala anhu arda wa annabi amin.
Ilimin wali da ma'arifarsa suna cikin zuciyarsa. To Shehu Ibrahim shine zuciyar Shehu Tijjani. Allah ya ƙara mar yadda. Shine ma'abocin ɗabi'u kyawawa ababen yadda da tadodi ƙudisiyai tsarkaka muhammadiyai. Shine kankat, shine ɗungurungun, shine ƙurunƙus a wurin ƙaunar manzan Allah. A cikin ilimin haƙiƙoƙi da kuma ilimin, ka san an ce ilimin haƙiƙa ba shi kaɗai ba, akwai haƙa'iku, akwai daƙa'iku, akwai raƙa'iku, akwai ilimin haƙiƙa, akwai ilimin raƙiƙa, akwai ilimin daƙiƙa. Shi yasa idan mutum malami ne bai ɗanɗana wani abu na ahalullahi ba, duk magana da ya ji sai ce ai bai kamata a faɗa ba. Da ya san su gaba ɗaya, da ya san wanda ya kamata a faɗa da wanda ake ɓoyewa. Amma mutum ordinary mutum ne kawai, malami ne, ya iya larabci, ya san karatu, bai ɗanɗana wani abu ba, duk maganar da ya ji ta ahalullahi sai ya ɗauka tana cikin wanda ake ɓoyewa. Ba duka ba ne ake ɓoyewa, akwai wadda ake ɓoyewa. Su arafan sun fi kowa sanin wanda ake ɓoyewa.
Yes.
In ka ji sun faɗa, wadda ya dace a faɗa suke faɗi. Shi Ibrahim radiyallahu anhu, Allah ya mai baiwa da ilimi wahabi, wa allamnahu min ladunna ilma. Hakika ya kai wata irin martaba wadda wannan martaba kai ta bayani a kansa ko ta takaita bayani ya yi daidai. Ko ka zo ka ce shi Ibrahim shine Shekul Islami, ka ce shine Gausul Anami, ka ce shine Sahibul Faida, wani kuma a tambaye shi ce shi Ibrahim musulmi ne na hakika, da kai da shi daidai ne, ba wanda ya faɗe shi. Marashin tamka ne a cikin malamai da waliyai. Ya hau ƙarshen tozon girma da daraja da ɗaukaka da tsarki da kamala a wurin gadon manzo Allah. Har yana cewa faƙar kasuran aqdabu an darki sha'awi bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi aha nabiyya. Shine wanda ya kwalliya, ya ado da wani irin kambe na zinariya mai tsada, ma'abocin isharori boyayyu da fa'idodi masu girma da fassarori masu wuyar ganewa. Shine shehin da ya tattaro dukkan martabobin shehunta. Kun san shehunnai uku huɗu ne: akwai shehun ta'alim, akwai shehun talqin, akwai shehun tarbiyati, akwai shehun tarqiyati. Zamani ne ya zo ake haɗe su wuri guda saboda son zuciya, amma annabi ya raba. Al-ulama'u wal hukama'u wal kubara'u. Akwai malami wanda duk tsaurin littafi ka kawo gabansa, wallahi sai ya kwance maka shi, ba larabcin da zai mai laya, amma ya tsaya a matsayin shi. Akwai waɗanda su kuma idan ka zo wurinsu ba abin da ya haɗa su da maganan ka zo da littafi, ba su iya ba.
Ka zo su baka zikiri kawai zuciyarka ta gyaru. Na gabansu su kuma tarbiyya za su baka ka san Allah. Na ƙarshe su ne waɗanda ba za ka yi karatu wurinsu ba, ba za ka karɓi ɗariƙa wurinsu ba, ba za ka yi tarbiyya hannunsu ba. A idan zuciyarka ta yi tsatsa kawai ka kalle su, sai ka dawo sabo. Wallahi ko hotonsu ka gani, in kaga ka kalli hotonsu baka gyaru, baka da imanin ne, baka da kyakkyawan zato a kansu. Dan ba wali ba ko annabi, in baka da kyakkyawan zato a kansa, ko ka bi shi sallah ba za ka gyaru ba. Kyakkyawan zato ne abin kawai. To a Maulanmu Shehu Ibrahim, Allah ya kara mar yadda, wali ne. Su wane ne waliyai? Allazina amanu wa kanu yattaqun. Wannan wilaya amma kenan. Dan alwilayatu wilayatayn, wilayatun amma wa wilayatun khassa. Akwai walittaka gama gari, na yi bayanin ta shekaru da yawa cewa ita wannan wilaya amma ba maganan wai 'yan ɗariƙa kawai, kowa zai iya samu, kowa in dai ya biyo hanyar za a bashi. Ba za a tambaye shi kai ɗan izala ne ko kai ɗan shi'a ko kai ɗan ɗariƙa ba. In dai ka zo wurin imani da tsoron Allah, kuma ya zama ba ka yi wa annabi gani gani, ba ka zagin iyalan gidansa, ba ka zagin sahabbansa, ba ka zagin matansa, ba ka cutar da musulmi, shikenan. In ka samu imani da tsoron Allah, magana ya ƙare, za a baka wilaya. Amma wilaya khassa sai da jazaba da suluki, sai da fana'i da baƙa'i, sai da sukuru da sahau, sai da sahaku da mahaku, sai ya zama da ɗaci da zaƙi a wurinka daidai, da yabo da zagi daidai, da dinari da dutse daidai. Ka san ku akwai wuya, sai ka kira Allah har ka manta sunanka. Sai an ce mai sunanka kana nema ka ce Allahu. Waliyai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin su. Sayyidina Umar ibn al-Khattabi, Allah ya kara mar yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ibadillahi la unasan ma hum bi anbiya wala bi shuhada yaghbiduhum al-anbiya wa shuhada'u yawm al-qiyamati bi makanihim wa qurbihim min al-haqqi azza wa jalla. Ya ce daga cikin bayin Allah akwai waɗansu mutane, ‘ya'yan mutane, wani ma ubansa manomi ne, wani ubansa makiyayi ne, amma ranar alkiyama da annabawa da shahidai suna kwaɗayin makamansu. Alhamdulillah. Allahumma ja'alna minhum. Saboda matsayinsu da kusancinsu zuwa ga Allah. Aka tambayi annabi su wane ne, sai ya ce humul mutahabbuna min qaba'ila shatta wa biladin shatta yajtami'una ala zikrillahi ta'ala wa yazkurunahu. To in dai masoya wanda suke son junansu saboda Allah su ne waliyai, masu haɗuwa ba don su yi siyasa ko su zagi wani ba, a'a, domin ƙaunar Allah da manzansa. Wallahi ko baka tsoron Allah, waɗannan mutanen shugabansu shine Shehu Ibrahim. Aikinsu sallah, karatu, sai yawan zikiri da yaban nabiyu da shehi, ba su ko gajiya. Ko suna gajiya? Kuna gajiya? Saboda haka al-Imam Ahmad ya rawaita hadisi daga Amr ibn al-Jumuhi cewa ya ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna awliya'i min ibadi wa ahibba'i min khalqi allazina yuzkaruna bi zikri wa uzkaru bi zikrihim. Ku sani cewa waliyaina daga cikin bayina, masoyana daga cikin halittata, su ne waɗanda ake tuna su in an tuna ni, ake tuna ni in an tuna su, su ne waliyaina.
Waɗanda ake ambatansu idan aka ambace ni, ake ambatona in an ambace su. Kun taba gani an haɗa a mazauni za a ambaci Shehu Ibrahim ba kira Allah ba? To. Sannan an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man auliya illah, man auliya Allah, su wane ne waɗannan waliyai na Allah? Sai ce humul lazina izaru zikrallah, su ne waɗanda in an gansu ake tuna Allah. In an gansu ake tuna Allah. Sai ka bar Najeriya ka shiga irin su Ghana, irin wasu ƙasashe, kawai sai ka ga iyamur da hoton Shehu a mota. Da ka taba yi cewa Muslim Jesus. Wai wani iyamuri ne aka gan shi yana tuka mota yana jin diwani. Kuma ana tafiya yana rangaji. Sai wani ya zungure shi ce kai musulmi ne, cewa mu ba musulmi ba. Kana ji abin da ke cewa ba ma ji, muna ji daɗi kurum. Muna ji daɗi kurum. Shi bai san fa me ake faɗi. Kawai yaban annabi ake sallallahu alaihi wasallama da harshen Shehu Ibrahim, amma cewa shi daɗi ke. To Shehu Ibrahim Allah ya ƙara mar yadda, ‘yan uwa a gurguje, an haife shi a cikin wannan wata da muke ciki, watan Rajab, ranar Alhamis bayan sallar la'asar, 15 ga watan Rajab, shekara 1318 Hijiriya, wanda ya daidai da 8 ga watan Nuwamba, shekara 1900, 1900 miladiya ke. Rajab wata ne babba, shine watan Allah. Kai mamaki, a cikin watan aka ɗauki cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gashi Ibrahim ya sauka kuma. To fa Rajab, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa anna Rajab shahrullah wa sha'bana shahri wa ramadana shahru ummati. Rajab watan Allah ne, Sha'ban wata na ne, Ramadana watan al'umma na ne. Watan Rajab yana da sunaye da yawa, ana kiran shi shahrul lahi. Kuma Larabawa suna mai da kibiyoyi cikin kube, suna mai da takubbansu cikin kube, suna mai da kibiyoyinsu cikin gidajensu. Kafin zuwan musulunci, balarabe ko uba aka kashe mai, sai watan Rajab ya kama sai ya haɗu da kai, sai dai ya harare ka ya wuce kawai. Shi Allah ya kai mu ƙarshen Rajab, za mu haɗu. Amma ba sa rigima a cikin wata. Suna girmama Rajab. Da musulunci ya zo sai ya ƙara kafa su a cikin girmama wata. Ba sa yaƙi. Kuma Allah bai taɓa halakar da duniya a cikin watan Rajab ba. Wata ne na alfarma, wata ne na rahma. Watan Rajab ɗaya ne daga cikin watannin alfarma, ko kuma ka ce watan Rajab shine gausin watannin alfarma. Watannin alfarma: Zulƙida, Zulhijja, Almuharram. Waɗannan watanni, kaga Zulhijja ƙudubi ne na watanni, Zulƙida ƙudubi ne, Zulhijja ƙudubi ne, Almuharram ƙudubi ne, Rajab gausi. Shi yasa aka haifi gausul wakati a cikin shi.
أهلا وسهلا برهام بعين الولاية إلياسي وعين العلوم برهام وعين العناية إلياسي برهام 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 إلياسي برهام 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 إلياسي برهام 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 إلياسي برهام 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 إلياسي برهام وعين العلوم برهام وعين العناية إياسي برهام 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 إياسي وأهلا وسهلا برهام بعين الدراية إياسي وكنز المعاني برهام بعين العناية إياسي برهام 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 إياسي أهلا وسهلا برهام بقوس البرايا إياسي وكل الزمان برهام وعين الهداية إياسي برهام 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 إياسي فأهلا وسهلا برهام بعين التجاني إياسي وسر التجاني برهام وكاف البرايا إياسي برهام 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 إياسي أهلا وسهلا برهام بعين التجاني إياسي وسر التجاني برهام وكاف البرايا إياسي برهام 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 إياسي أهلا وسهلا برهام بخير الزمان إياسي خليفة خير برهام على المنايا إياسي برهام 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 إياسي وأهلا وسهلا برهام بخير الزمان إياسي خليفة خير برهام على المنايا إياسي برهام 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 إياسي وأني بذاك برهام مثل أنامي إياسي وكل وهامي برهام لسر المرايا إياسي برهام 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 إياسي وأني بذاك برهام مثل أنامي إياسي وكل وهامي برهام لسر المرايا إياسي برهام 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 إياسي وأني بذاك برهام مثل أنامي إياسي وكل وهامي برهام لسر المرايا إياسي برهام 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 إياسي صلاة سلاما برهام لخير الأنام إياسي وآل وسابع برهام بدعوى النهاية إياسي برهام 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 إياسي برهام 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 إياسي برهام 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 إياسي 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 برهام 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 إياسي برهام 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 إياسي برهام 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 إياسي.
Allahu ta'ala anhu. Kun san ma'anan barhama? Kun san abin da ake cewa barhama? Ma'anan barhama, barra wahama.
Ya ba Allah ya ɗimauce cikin manzo Allah. Shine ma'anin barhama, barra wahama. Ya ba Allah duk abin da Allah ya ce ya yi ya yi, abin da Allah ya ce ya bari ya bari, sannan ba abin da yake so sai manzan Allah. Yan uwa, wato lamarin Shehu Ibrahim yana da ban mamaki. Allah ya yarda da shi. Kun ga watan Rajab, a cikinsa aka ɗauki cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikinsa aka yakin Tabuka. A cikinsa aka yi Isra'i da Miraji. A cikinsa aka haifi babu Madinati ilmin Rasul. A cikinsa aka ɗaura sai da Fatimatu Zahra a aure alaihi salam. To abinda zai baka mamaki, ba na gaya muku cewa an haifi shi Ibrahim ranar Alhamis ba? Da yaushe? Bayan la'asar. Nawa ga wata? Wallahi cip cip yadda kuka ji ɗin nan shine ranar da Allah ya juyo da alƙibla daga Kudus zuwa Baitullahi Haram. Ana tsakiyar sallar la'asar Allah ya ce a juya a daina kallon Kudus a kalli Ka'aba. Ranar Alhamis bayan sallar la'asar kuma 15 ga watan Rajab. Saboda haka akwai isharu a ciki. Rajab yana da girma ƙwarai, saboda girman sama Laraba suna cewa wai ish rajaban tara ajaban. Ish rajaban tara ajaban. Saboda ma'anar Rajab wato watan girmama Allah, watan biyayya ga Allah, watan jin kunyar Allah. Kuma duk in ka kalli wannan sifofin Shehu Ibrahim, girmama Allah, biyayya ga Allah, jin kunyar Allah. A Shehu Ibrahim musulmi ne na hakika, kamar yadda Sayyidi Ali ya faɗi Sise, kuma shehun mumini ne na hakika. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu muhsini ne na hakika, salihi ne wanda ya imani da Allah kuma ya aiki mai kyau. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saka zikatan bayinsa muminai da'iman taduhu bika abati mahabbatihi. Wallahi saboda imani da ya da Allah da kyawawan ayyuka da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya sa zuciyoyin muminai suke ɗawafin ka'abar ƙaunar shi. Wani ya taɓa tambaya ta, wai ku Malam Mansur, me yasa idan za ku yi maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ku ringa yin shi ƙanana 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 ƙanana, amma da an ce wata rayuwar in ya saya kama sai ku taru ku cika gari? Ya ce na yadda da kai ne shi yasa nake tambaya. Da Allah me yasa haka? Kuma ku kun ce kuna son annabi, amma annabin nan za ku yi maulidi sai ka ga nan mutum 100, nan mutum 200, nan mutum 300, nan mutum 1000, amma in yes sai ka ga mutane miliyoyi sun taru. Wai me yasa kuke haka? Sai na ce masa haka ne, wannan maulidin da kaga muna yi a cikin Rabiul Awwal na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna yi a Kano, muna yi a Katsina, muna yi a Sokoto, muna yi a Borno, muna yi a Yola, muna yi a Gombe, muna yi a Zaria, muna yi a Kaduna, muna yi a Enugu, muna yi a Kalaba, muna yi a Port Harcourt, muna yi a ko'ina a duniya. Na ce ka san waye koya mana? Ya ce a. Na ce shi in yasa ce mana ma yayi, in kuna so na ku girmama watan Rabiul Awwal dan wata na ne.
Hani'an li Ibrahim la hilaluhu hilalun badalin nazirina jamaluhu hilalu rabi'in fihi ja'a Muhammadu fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu li abdal ardin halla abdal mursalin bi abdal yawmin fastabana kamaluhu qad iktira min kulli al-awalim asluhu kama iktira wa iktira li zaka fi'aluhu Muhammadu Mukhtaru wa Adamu dinatu Muhammadu yawmal ba'si raqa kisaluhu Muhammadu nurul khaliq wa huwa Muhammadun azimun azimul khulqi tamma jalal. Nace masa to shine ya gaya mana cewa idan watan haihuwar annabi ya kama sallallahu alaihi wasallama, saboda shi abin da yake kenan, bai taɓa yin maulidin kanshi ba, ko malamin sa Shehu Tijani bai taɓa yin maulidin Shehu Tijani ba, ya shigar da Shehu Tijani cikin annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
shi annabi kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ce kaga yana da littafi diwani ko? Ya ce. Na ce ka duba diwanin nan, sunan Shehu Tijani ƙwaya ɗaya ne, Annabi sallah.
Yes. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sak.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin dai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ce to in ka ji ana annabi sak, Shehu Ibrahim shine annabi sak.
Yes. Yes.
Ba wanda zai iya yin wannan ya ba wannan matsayin haƙƙinsa sai shi. Har akwai inda yake cewa wai zalamtu iza ka battu hubba siwa'i, wallahi na yi zalunci in na yi gogayya da soyayya wani ba shi ba, ba a zalimi kamar ni. Akwai inda yake tambayar mu wahal ya ta'atta hubbu ghairi Muhammadin fa hubbu siwal mahil amayatu wal fisku. Wai shin dama soyayya za ta iya rarrafowa ta fada zuciyar musulmi ya so wani ba annabi ba? Na ce kai, ni a wurina duk wanda kaga yana son wani ba annabi ba makaho ne. Da yana gani da annabi zai so. Idan kuwa yana gani amma ya so wani ba annabi ba to fasiki ne. Da mutumin kirki ne annabi zai so. Sai ce to amma fa na san akwai jahilai, akwai wawaye waɗanda za ka iya san annabi ma ba su gane shi kake so ba. Misali, san sharifan iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, ahlul bait, san annabi ne. San sahabbai san annabi ne. San waliyai san annabi ne. Ba kamar yadda ake wannan zamanin ba. Sai ka ga mutum na Allah, wali makusanci irin shi Ibrahim radiyallahu anhu, dan kana sani sai wani ya zo ya dinga habaice habaice, ai shi annabi sak. A ai ka'idar soyayya, karan masoyinka ma in baka so shi ba baka ba soyayya haƙƙinta ba, balle jakin masoyinka, ballantana masoyin masoyinka.
Yes.
A ai masoyin ma ba zai yadda ba. Sai sa shi ya ce siwa hubbi ahlil Mustafa wa sahabihi wa man kana siddiqan mata hasasal haqqu wa qaumun qafaw min haji ula isarmadan fa amruhum sidqu wa hubbuhum sidqu.
Yes.
Kamar suwa? Sai ce fa Maliku wan Nu'manu Ahmadu kulluhum kaza Shafi'i laulahum azlama al-ufq.
Yes.
Kazaka Abul Abbas Ahmadu sayyidi kazaka al-Junaidu salikul ailamul kirku fakam bainahum aw ba'dahum min Muhammadin fa abdun bi nurin minhum yahtadi al-khalqu qad iktabasu min dawi Ahmadu fartaqaw zuraqulanin fil majd ma fawqaha fawqu.
Yes.
Fa ya rabbi habli hubbahum waqtifa'ahum wa fukka wasaqi wal yazul anni riqqu wa an kullihim habli tamamu wirasati wa fi'lin yuhaki fi'lan wa kaza khulqu bi jahi rasulillahi Ahmad sayyidi sallallahu alaihi wasallam.
Yes.
Saboda haka Ibrahim, Allah ya ƙara mar yadda, Allah da annabi ya so, kuma Allah tabaraka ta'ala shine ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda.
Yes.
Ku sani cewa waɗanda suka yi imani suka aikata kyawawan ayyuka, to Ubangiji zai sa ƙaunarsu a cikin zukatan bayi.
Ba su suka ce a so su ba, ba su suka ce a bi su ba. Ka lura kullum magana Shehu Ibrahim aya nasu khallul hazla waqfu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, wai shi in tambayo, duk mutumin da ya maka hanyar alheri a duniya za ka manta shi? To balle wanda ya haɗa ka da annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Ai in baka gode masa ba, baka gode wa Allah. Shine nake gaya ma mai tambayar tawa, na ce to kaga waɗannan maulidai da ake yi gutsul gutsul gutsul, shi ya koya mana. To idan Rajab ya kama watan haihuwar shi, da masu yin maulidi a Kano, da masu yi a Sokoto, da masu yi a Katsina, da masu yi a Borno, da masu yi a Gombe, da masu yi a Enugu, da masu yi a Kalaba, da masu yi a Gashuwa, da masu yi a Azare, da masu yi a Port Harcourt, da masu yi a Zaria, da masu yi a Kaduna, sai mu haɗu a wuri guda, sai mu ce Inyas mun gode. Shi ne kawai. Sai ya ce oho, ya ce to ya gaji, ya ce kawai dalili kenan ya koya mana ƙaunar annabi, muna taruwa saboda shi, tun da shi kuma an haife shi, sai mu taru. Sai ka ji an ce Inyas mun gode, sai a watsi. Ya ce saboda Allah sai mu ce taso tun daga Enugu ya zo Kano kawai ya ce Inyas mun gode. Na ce ƙwarai haka muke. Ya ce a gaishe ku. Na ce mun gode. To abinda mutane ba su sani ba shine irin ƙaunar da ake shi Ibrahim ba mutum ba ne yake sawa a mai. Ka je ka koma cikin hadisin Muslim wanda Abi Huraira ya rawaito, Allah ya ƙara mar yadda. Za ka ji a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah tabaraka wa ta'ala idza ahabba abdan da'a Jibril alayhi salam fa yaqulu ya Jibril inni uhibbu fulanan fa ahibbuhu. Ya kai Jibrilu, inni uhibbu fulanan, ni ina son bawa na wani, fa ahibba, kai ma ka so shi. Inni uhibbu fulanan fa ahibba, kai ma so shi. Sai mala'ika Jibril ya ce ya Ubangiji ni ma ina son shi. Sai ce je ka ga yawa Mika'ilu, ga yawa Israfilu, ga yawa Azra'ilu cewa ni ina son wani. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce summa yunadi fis sama'i inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu. Ya ku mala'iku ku sani Allah yana son bawan sawana da ke ƙasa duk ku so shi. Sai mala'iku duka su ce mu ma muna son shi. Summa yudau lahul qabulu fil ardi. To daga nan sai a sako ƙasa sai a sa mai karbuwa a cikin zukatan bayi. To wannan shine dalilin soyayya. Akwai wata riwaya kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah iza arada an yaj'ala abdan lil khilafati ahlan. Idan Allah tabaraka ta'ala yana so ya sanya bawa ya zama khalifan shi, ba mutane ba ne za su naɗa shi. Akwai khalifancin da ake naɗawa, akwai khalifancin da Allah ne ke naɗawa. To idan Allah yana so ka zama khalifa daga cikin khalifofinsa waɗanda shi ya naɗa, masaha yadahu ala jabhati, sai Allah ya shafi goshinka kawai. Yana shafan goshin ka zama halifa. Sai dai kaga ana binka kana lafiya lafiya, Allah ce ni na ce su bi ka, ni ne na ce su bi ka. Wannan shafan shi ake kira al-iznu min al-hadrati. In Allah ya shafi goshin bawa dole a bi shi. To shi Ibrahim Allah ya shafi goshin shi. Kuma zan gaya muku aƙidar shi, saboda ana ƙirƙirar abubuwa don a ɓata mishi faila, don a ɓata mishi harka, don a ɓata mishi jama'a. Wallahi siyasa ce. A ce wai ga wasu mabiyansa ba sa sallah, ga wasu mabiyansa suna shan giya, ga wasu mabiyansa suna zina, ga wasu mabiyansa ba sa karatu, su ce wai karatu hijabi. Shi Ibrahim bai da hannu a cikin wannan. Bari ku ji abin da ya ce. Yana cewa wai raditu bi rabbi wal hanifatu maslaki imani rasulullahi la atakhallafu.
Raditu bi rabbi wal hanifatu maslaki, imami rasulullahi la atakhallafu, dalili kitabullahi wal baitu qiblati, nasumu wa bil baitil harami nudawifu, nusalli sujudan raki'ina wa innana ala za darajna dara la nata'assaf wa lasna nubali bis-sabil fala nara siwa khaliqil akwani yu'di wa yuthifu wa nazkuru maulana al-jalili ta'arruban li'alaihi shukran wala nata'assafu. Yamutu bi ghaizin man yagizu fa innahu liwaddini ya'alu sarmadan wa yurafrifu. Fa ya rabbi fasluk bi sirata Muhammad wa sahabi wa auladi wa man yatahannaf. Wallahi waɗannan baitukan kawai sun isa su gama da duk wata ƙazanta da za a kawo fai.